Masu kuma ba abin da yake cikinta face sai abin da ka aika da nan da shi daga nan za a yi maki ne a kansa. Kuma abin gina ta shine akwai istighfari, akwai la ilaha illallah, akwai tasbihi, akwai baqiyatus salihatu, akwai ayyuka na alkhairi. Ma'ana yadda Allah ya baka ƙoƙarin jajircewa kai ibada a nan duniya, to daidai irin masaunin da zaka samu a cikin aljanna. Saboda haka yadda aka ga a nan duniya akwai bambanci tsakanin talakawa da masu kuɗi ga rayuwar duniya, to ko cikin aljanna za a samu bambanci, akwai talakawa da masu kuɗi. Idan aka ce mutum mai arziki ne lahira wanda yake ɗan aljanna ne, to akwai talakawa daga cikinsu. To saboda haka mutum irin ibadar da zai yi a nan, irin abin da zai samu a wurin Allah. To wa'annan da aka ba ilimi masu gudun duniya, wa qala allazina utul ilm, wa'annan da aka ba su ilimi bima wa'ada Allah, wa'anda suke suna da ilimin sanin alƙawalin Allah gaskiya ne. To sai suka ce wailaku, kai can ku. To wannan kalma kalma ce ta tsawacewa, kalmatu zajri, kalma ce ta tsawacewa. Amma malamai suka ce ainihin ta kalma ce ta azaba, kamar yadda ake cewa wailul li kaza, tsananin azaba ya tabbata ga abu kaza. To amma saboda yawan istimalin ta sai aka dawo da ita wailakum, sai aka dawo da ita ta zan kalma ta zajar, tsawacewa, kai can. Sawabun lahi, lada Allah, fil akhirati, a lahira, khairu, ita ce mafi alkhairi, liman amana, amma ga wanda ya imani. Ma'ana abin da Allah zai ba wanda ya imani a lahira to ya fi wannan duniya, duniyar da za ta kare. Yanzu wannan abin da ya yi a yau, idan ya tuɓe shi gobe ba shi kenan ba, ya zan tarihi. To nan duniya komai tarihi yake koma, komai da kayi abu yanzu zuwa an jima kaɗan ya zan tarihi, sai dai a ce ɗazu ai yayi abu kaza. To shi yasa so da yawa idan mutuwa ta fuji'a ta samu mutum, to sannan ne zaka gano ashe tarihi dai ne harkar duniya. Da mutum ya yi mutuwa ta fuji'a sai ka ji ana cewa ai yanzu ba muka yi kaza da shi, yanzu ko aka yi abu kaza da shi, yanzu ko ai ɗazu ko ya je wurin wani yana faɗin kaza. Sai wani ya ce to ni ko iyaka gani da shi shekaran jiya mun yi abu kaza da kaza da kaza wuri kaza da shi. To shikenan abun ya koma tarihi. To shine suka ce musu wai lakum, kai can ku, sawabun lahi, ladan Allah, khairun, ita ce mafi alkhairi. Ma'ana abin da zai bayar na lahira to shine mafi alkhairi, liman amana, ga wanda ya imani, wa amila salihan, yayi kyakkyawan aiki, mimma utiya qaruna. To wannan ya fi abin da aka ba qaruna na dukiya, domin shi karewa zai, na wurin Allah kuma baya karewa. Allah yana cewa ma indakum yanfadi wa ma indallahi baqi. Abin da yake wurin ku karewa zai, abin da kuma yake wurin Allah to wannan shi wanzaje ne, baya karewa. Saboda haka mu nemi na wurin Allah da wannan abin da yake wurin mu. Wala yulqaha, amma ba kowa ne zai samu wannan ladar da aka yi alkawari ta lahira ba, a wata fassara. Wasu kuma suka ce wa ma yulqaha, ba kowa ne zai hankalta da wannan ilimin da waɗanda mutanen suka fito da shi ba, illa sabirun, sai masu haƙuri, ala ta'ati, su jajirce su yi ma Allah da'a, wa anil ma'asi, kuma su kame kansu ga barin saƙon Allah. To su ne suke samun wannan lada wanda Allah ya alƙawari zai bayar a lahira. Saboda haka wannan ayoyi suna nuna mana cewa mu jajirce wurin neman lahira da abin da Allah ya ba mu na harkar duniya, kuma duk abin da Allah ya baka. Saboda shi duniya, malamai suka ce akwai ma'aunin da ake gano mai rabon imani. Misali yanzu in ka ga malami ko mai ƙoƙarin ibada yana ta ibada, to kila za ka yi shauki ka ci kai inda ma ni ma a ce ni na samu ilimi irin shi da na yi ibada irin tashi, da na karanta alkur'ani da yake karantawa. In ka ga mai kuɗi sai ka ce yana sadaka, sai ka ce da a ce ni ke da wannan kuɗi da na yi sadaka he da shi ko irin tashi. In ka ga masarake yana adalci, ka ce ni ma da ina da mulki da irin yadda waya ne ya adalci da na yi shi. To malamai suka ce akwai masu hankali, akwai hanyoyin da za su gano cewa da gaske ne za ka yi inda kana da. Yanzu abin da Allah ya sanar da kai na alkur'ani sai kana karantawa, ai akalla ka iya daga sabbi zuwa nasi. To yadda kaga alaramma zai tashi cikin dare ya jajirce ya kai, to kai ma a ji ka tashi cikin dare kana karanta daga sabbi zuwa nasi, ka dage kana yi.
To alamu ne ran da ka haddace Alƙur'ani kai ma za ka yi ƙoƙari yadda Allah rabba yake. In kuma ilimi ne Allah ya baka, kake fata Allah ya baka kai ma ka karantar da wasu yadda ka ga wani na karantarwa. To kai ma qul huwallahu nan da ka iya a ka tara ɗiyanka kullum kana maimaitawa suna ansawa. Ka tara matanka su ma kana ja suna ansawa. To alamu ne cewa ran da ka samu fiye da nan to za ka yi wancan aikin da mala yake. In ka ga mai kuɗi yana sadaka da buhuhuwa, to kai ma kwano 20 da Allah ya baka ɗaya ko da rabin kwano ko kwano ɗaya kana sadaka da shi. To alamu ne ran da cewa ka samu mai yawa za ka yi wannan. To saboda haka ana muwazana ta ayyukan alkhairi daidai girman mutane ke. Daidai girman ka, daidai irin aikin da zai tusgo a wurinka, sai a san cewa da za ka samu fiye da nan da ka wuce nan. Saboda haka wannan lada ba kowa zai same ta sai waɗanda suke masu haƙuri. Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya ce fa khasafna bihi.
فخسفنا به وبداره الأرض فما كان له من فئة ينصرونه من دون الله وما كان من المنتصرين.
Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya ce fa qasamna bihi wa bidarihi al-ard. Sai muka kisbe da shi da gidansa gabaki ɗaya, muka kisbe muka nutsar da su a cikin ƙasa. Allah ya haka yi ma Ƙaruna, kuma haka yi ma dukiyar Ƙaruna. Allah ya ce mun yi masa haka kuma fa ma kana lahu min fi'atin yansuruna. Bai da wasu mutane za su taimake shi, wa'annan da suka hito suka yi ado tare da shi gabaki ɗaya suna kallo Ƙaruna yana nocewa a cikin ƙasa. Babu wata fi'a, babu wasu jama'a wanda za su taimake shi min dunillahi kuma bayan Allah. Allah ya ce wa ma kana muntasira wa ma kana min al-muntasirin, ko baya cikin waɗanda za a taimaka, saboda Allah Tabaraka wa ta'ala shi ya san waɗanda za a taimaka, to shi baya cikin su. Kaga wannan abin da ya jawo wannan, shehu anan ya tsokaci yake cewa halaka Ƙaruna ya halaka li'annahu hasada Musa fasara yatakabbaru bi kasrati mali, domin shi yana yi ma Annabi Musa hasada kullum, sai kasance yana girman kai da yawan dukiyarsa, yana ganin cewa shi fa ya kamata a bi ba Musa ba. Wa iza amara Musa bi amrin, duk lokacin da Annabi Musa ce ga abin da mutane za su yi, sara yantakidu, sai zai yana walwalewa ala Musa kan abin da Annabi Musa, sai zo yana walwale wannan abin da Musa yake inda qaumihi, a wurin mutanensa, hatta aujaba Musa zakata. Yau da gobe har Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba Musa umarni a wanzar da al'amari na zakka, domin shi littafin Attaura an sani Annabi Musa ya an so sa ne duka. Kullum yana karanta wa mutanensa kaɗan kaɗan, ana ba su training, ba kamar Alƙur'ani. Shi Alƙur'ani daga wurin Allah yake, Allah ya ajiye shi. Kullum idan wani umarni zai zo sai a saukar da hukunci. To ita kuma Attaura an saukar da ita ne ga baki ɗaya. To amma Annabi Musa yana karantawa kullum sai ya faɗa musu, to yau ga hukuncin da za a yi kuma. Bancin an saba da wancan an jajirce, sai a sako da sako da wani sabo. Ran nan kawai sai Annabi Musa ya karanto ayar zakka, ce to yanzu kuma kun ji zakka ta wajaba. Fa jama'a qaumahu, sai shi Ƙaruna ya tara mutanensa, fa qala lahum, sai ke ce mutane, Musa haza, kun ga wannan Musa, ittabi'tumuhu, gashi kuna be shi sau da kafa, wal ana yanzu kan gashi yas'alukum juz'a, gashi yanzu kuke ya fito da wata sabuwar dabara kenan, yanzu dukiya yake so ya tara, ba yana neman wanzar da annabtan ba ne. Dama ina gaya muku kullum cewa ku yi taka tsantsan da harkar Musa, abin da ke gaya ma mutane kenan. Saboda haka iza ittabi'tumuhu, in kuka yadda kuka ci gaba da biyarsa, kuka ci gaba kullum ba ku jaye ba, kun ga wannan zakar da ya fara asa muku, sai aku malaku, to zai kame dukiyar ku jami'an gabaki ɗaya. Yanzu ya ce ku ba da ushiri, ko ku ba da nisfu ushiri, ko ku ba da wato rubu'i na wato nisfu ushiri, ko ku ba da kashi 1 cikin 40, ko ku ba da fiye da haka.
Domin shi lokacin ma da ya zo wurin Ƙaruna, abin da ya ce shi Ƙaruna, Allah ya wajabta zakka, sai ce to ina son in ci kamar ya haƙi nan. Sai ce to duk dukiyar ka za ka ba da kaza, sai aka rage masa, ya ce a ta yi yawa. Aka yi ta yi, aka yi ta yi, sai da dai ƙarshe aka muwafaka da to duk abu 1000 za a cire guda. Ya ce to yanzu ya yarda. To sai aka kamo, sai aka fara ƙirga, aka ƙirga raƙuma, duk raƙumi guda sai 1000, sai a waro guda, amma mai 999. Aka ƙirga raƙuma kaf, aka dawo wurin shanu, aka yi haka, aka dawo wurin tumaki, aka yi haka, aka dawo wurin zinari, duk dinari guda a cire, duk dinari 1000 a cire guda, duk dirhami 1000 a cire guda. To gabaki ɗaya sai aka tara dukiyar zakka gefe, aka ce ma Ƙaruna to kaga wannan shine zakkarka. Daga nan kawai sai ɗagawa da girman kai ya taso. Duk yawan wancan sai Allah ya koyi masa ita, sai ga wannan ƴar ƙaramar da aka tara ta zakka, ai ita ta tsone masa zuciya yanzu. Sai ce Musa, ai wannan haraji ne, ka gaya mana haraji za ka fara ɗora mutane mana. Sai ce ba haka ba ne, haka Allah ya ce a cire. Sai ce a shi bai yadda ba. Ba shi yasa duk mutumin da ya gama zuciyarsa da duniya yana cikin haɗari. Dama annabi ya faɗi, ba fa abin da zai cika ƙirjin ɗan adam in dai na duniya ne face sai ƙasa. Da za a cika ma fili biyu da zinare, gobe na uku za ka nema. Yanzu waɗannan masu kuɗi da muke gani, misali a ce irin su Dangote da manya-manyan masu kuɗin nan, da yau za a samu wani hili na a ce akwai zinare a ciki ko kuma akwai man fetur a ciki, kuma su san akwai hanyoyin da za su bi su mallaki wannan wani, wallahi mallaka shi za su. Muna ganin kuma yadda suka yi dukiyarsu, lissahi kawai na dukiyar da za a baka da shi kai ya ishe ka aiki, amma wallahi dukiyar nan bata ishe su ba. Kuma sun sani dai har mutuwa ba su canye ta, ɗiyansu ma ba su canyewa. To amma kawai menene gurin? An riga an rufe marfin zukatan, abin da zai kallo imani ya imani. An bar ƙofa guda ta harkar duniya, ita ce kawai suke kallo. Har dukiyarka sai ta hana ma ibada. Kana ibada hankali na wurin dukiya, kana ibada hankali na shago ko yana gona ko yana wurin kiwo, kullum kenan. Saboda haka wannan mu yi taka tsantsan da harkar duniya. Kuma so da yawa yanzu da mutum zai noma buhu 1000, sai a ware buhu 100 su ne zakka. Wallahi 100n ga su ne zai hanga, bai hangen wancan 900. Zai ga wannan 100n ai jangali ne aka aza masa, sun zai ne masa ido. Wata rana muna hira da wani malami, ya ce abin da yake bashi mamaki ga mutane, so da yawa za ka ji mutum ya zo, akram kallahu, ina tambaya, shin in mutum ya buhu 7 ko buhu 8 ko buhu 9, nawa ne zakkashi? Sai kai mai bayani tiryan tiryan. To amma ranar da aka ce ya noma buhu 100 ba ka sake ganin shi. Can zai yi dubarun da zai iya ƙare su, ya raba abin da ya ga dama, sai ya bar saura. To haka za ka ji mutum farkon tashi ya zo yana tambayar ka, nawa ne ke isa zakka, miliyan nawa ne ake ma zakka, nawa ne kuma zakkarsu? Kai mai bayani tiryan tiryan. To amma ranar da suka kai miliyoyi, to daga ran nan ba ka sake ganin shi. Kuma wannan shine al'adar mutane. To shine shi Ƙaruna aka tara wannan zakkar tashi, ya ce ina farkon wannan ai bai taso ba. Saboda haka sai zo gaya mutane, sai ce Musa haza ittabi'tumuhu, ga wannan Musa yanzu kun bi shi, wal ana yas'alukum juz'an min malikum, yanzu gashi yana tambayar ko wani abu na dukiya. Saboda haka idan
Idan kuka ci gaba da biyar
ku jami'an gabaki ɗaya. Qalu lahu, to wa'annan da yake daman su ƴan shan miya ne, musulmi ne, amma wanda yake daman su musuluncin nasu yana kan dukiyar, kuma tun da shi ne babba, Allah ya ba shi dukiya fiye da su, yanzu shi ne kawai shugaban su. Suka ce an ta sayyiduna, ai daman kai ne shugaban mu, wa ra'ayi ra'ayuka, yanzu kuma abun ganin mu shine abin da ka gani, ra'ayinka shine namu kawai. Saboda haka kala suka ce to sai shi ƙaro da sai ce to ana ra'ayi ni yanzu ra'ayi na indi a wuri na fa, amma zan faɗa muku in kun yarda mu bi an nakzifa Musa, to mu yi mashi Musa kazafi yanzu. In muka yi masa kazafin nan da zina, ai zai faɗa mun san halin shi, dama yana cewa ai zina wanda ya zina jefe shi ake in mai aure. To idan ya haka narmihi kawai sai mu narmihi bi fahishatan, mu jehe shi da alfasha, In yayi wannan, tasqutu martabatu, martabarsa za ta faɗi. Ƙarshe kuma in ya kasa, in ya ba da hukuncin kisa, sai mu kashe shi. Idan aka yi haka, tasqutu martabatahu inda nas, ai martaba da kima tashi a wurin mutane za ta ƙare. Fa yasiru, daga nan sai ya koma la yasma'u ahadun kalam, ba wani wanda zai ji maganarsa. Ko da ya faɗi magana sai ya ce a inda ba zai yi kaza ba. Fa nasariha, sai mu huta, min amrihi, daga umarninsa, ko cewa yanzu ya ba mu wani hukunci. Qalu, suka ce masa, to ai anta sayyiduna, yanzu kai ne shugaba, wa sahibu ra'ayina, kuma kai ne ma'abucin ra'ayin. Wa kana hunalika bagiyatan, sai ce to dama ai akwai wata mazinaciya wanda kowa ya san da ita, hamalat, ta kuma ya ciki, min fahishatin, wannan kuma cikin na zina ne kawai. Fada aha Qarun, sai Qarun ya ce a kirawo ta. Aka kirawo ta, wa qala laha, sai ya ce mata, u'tiki sa'an min zahabin, zan baki sa'i guda na zinari, zan cika miki mudun nabin nan guda huɗu na zinari zan cika miki. Amma ga agreement ɗin da nake son mai da ni ki za mu yi alƙawari, za ki iya? Ta ce za ta iya mana, a wanda ke nema gaban za, balle abin nema ya samu. To ya ce abin da nake so, wata kulina, ki je ki ce innal hamla, wanga cikin naki, min Musa, ai Musa ya miki shi. Wa ba'da haza, bayan haka, sa'atazawwajuki, kuma zan aure ki in ki yadda da wannan. Wa yakuna laki nisfu min mali, kuma dukiyata ma zan iya rabawa in baki biyu. Wa laki kaza wa kaza, nan da sai ta faɗa mata zan baki kaza, zan baki kaza, duka saboda ya cika mata baki. To daman talaka idan kai masa alƙawari da yawa, ran da ka bashi rabi, ai shi kenan. Yanzu 'yan siyasa yanzu suka ce za mu yi muku kaza, za mu yi muku kaza, sai a yi alƙawari 10. A ran da aka cika guda, duk talakawa sai su ji kuma kamar an kwantar musu da hankali. To haka talauci yake sa mutum. To wannan mata sai ta ji ai hankalinta yanzu ya tashi, komi aka ce ta yi za ta yi. Fa qala li Musa, ran da aka gama wannan shawara, daman shi Musa kullum aka ce zo wa'azi, ai abin da yake so kenan. Kamar malami ne yanzu a ce ana gayyata shi wuri kaza ya ma mutane kaza wa'azi, ana ganin akwai wanda ke shirin musulunta, kaga daɗi zai ji. To sai shi Ƙaruna ya ce Musa, banu Isra'ila lahum hajatun ilaika. Yanzu kai Musa, banu Isra'ila suna da wata buƙata, ka zo, suna neman kai musu tsokaci cikin sha'anin addini. Yace ij'al lana maw'idan, saboda ka sa mana wata rana. Faja'al lahum maw'idan, sai sanya musu wata rana, aka ce wannan dai rana ce ta idi tasu su banu Isra'ila. Sai da aka bari mutane sun taru, wajtama'u, suka taru, fasara Musa ya'izuhum, Musa sai ta huɗuba, yana wa'azi, yana wa'azi, ala adatihi, akan yadda ya saba dai, wa yuzakkiruhum, yana tunatar da su sha'anin lahira, yana gaya musu haɗurran duniya, yana ba su hukunce-hukunce, yana tunatar da su waɗannan hukunce-hukuncen. Hatta ƙala, har sai da ya ce, man zana wa huwa ghairu muhsinin jaladtuhu. Duk wanda ya zina in bai yi aure ba, to zan sa a yi masa bulala, shine hukuncin shari'a da ta tanada. Wa man zana wa huwa muhsinun rajamtuhu. Wanda kuma ya zina in ya taɓa aure, to zan jefe shi, saboda haka shari'a ta tanada. To daman buƙatar Ƙaruna yanzu ta iso wurin. Yana faɗin wannan, ƙala, sai shi Ƙaruna ya ɗaga murya da ƙarfi ya ce, hatta anta, ko kai ne Musa? Ƙala Musa sai ya ce, hatta ana, ko ni ne ko in ne zina
ta yi aure to a jefe.
Inna bani Isra'ila yaquluna kalama. To akwai maganar da banu Isra'ila suke faɗi, amma bari ka ji daga wurinsu. Ƙala, sai ya ce, ma huwa kalam ne, wani irin kalami ne, wani irin magana ne? Sai shi wannan Ƙaruna sai ma wannan mazinaciya ishara ya ce ta iso. Sai ga ta hito tsakiyar fili da ciki dago-dago, sai ta zo gaban taro. Ya ce mata, ƙumi, tashi. Fa waqafat al-imra'atu, sai wannan mata kawai ta tashi tsaye. Wa qala laha Musa, sai Musa ya ce mata, kallim, ki magana, amma ki ji tsoron Allah, abin da zaki faɗi, ki faɗi gaskiya, Allah yana iya kama ki. Wannan lokacin yana faɗa mata wannan, to sai tsoron Allah ya kama zuciyarta.
Hankalinta ya tashi, ta ji duk ta manta da wancan alƙawarin da ƙaru ne. Wa ƙala, sai ta ce, ana da fa'ali ƙarunu sa'an min zabi. Wannan tsayin da ka ga na yi, Ƙaruna ne ya ce zai ban sa'i guda na zinariya kuma bani. Wa ƙala li, amma kuma sai ya ce mini, inni aqzifuka bi hamli, wannan cikin nawa ima kasabi in ce kai ne kai. Walakin, sai ta ce, sai dai ni kuma ana ma'asiyati, ni sabona da Allah takfini, ya ishe ni garan tashin alkiyama. Takfini aiban, ya ishe ni matsayin aibu inda Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda haka la akzibu biha nabiyallahi, ni kan wanga cikin gaskiya ban iya kasafi ga annabin Allah, eh mai ƙarya. Ai wannan ma cikin ya na ƙare, balle kuma ga kasafi da aka annabi daga cikin annabawa. Saboda haka sai ta ce, alhamdu laysa min Musa, wanga cikin ba na Musa ba ne. Kama kala haza, kamar yadda shi ƙaro da ya ce, ko ya ce banu Isra'ila sun ce wallahi ba kai kai shi ba, ban ma taɓa sanin ka, ban ma taɓa wani mu'amala da kai ta kwanciya ba, iyaka in ganka wurin wa'azi ko in ji ka. To sai ta wanke Musa gaban taro, nan sai ƙaro da ya kunyata. Mutane hankali ya tashi, fili ya yi cirma cirma, kowa ta hankalinsa ya dawo, me zai faru? Fagadiba Musa gabba, Musa sai ya hushi hushi. Daman daga cikin annabawa Annabi Musa yana ɗaya daga cikin wanda in yayi hushi ba hankalinsa yakan tashi, kuma Allah ya shi mai tsananin ƙarfi. Shi yasa ma tun kamin a aiko sa annabta, wannan hushin da yasa ya mari wannan bakin kawai sai ya mutu. Ba yayi ba ne da niyyar kisa, amma wai dan bangaza ne kawai sai wanda ya mutu. Wannan lokaci kawai sai ga gashin Annabi Musa ya huhu da kayansa ya fito tsako tsako. Da Musa karkasa ne, yana da gashi ga cikinsa. To gashin sai ya tsatsaye, kowace kafa ta tufafin shi sai gashi ya hude kawai ya fito. Da an dubi jikin Musa sai aka ga gashin jikin Annabi Musa na kansu kurasa. Musa ya hasala, fasa kata sajida, sai ya faɗi yana mai sujada. Fa qala, sai ya ce, ya rabbi gadab, ya rabbi takdibu, ya rabbi takdibu li, ya rabbi takdibu li, Allah kai hushi saboda ni, Allah kai hushi saboda ni, an yi min kasafi. Fa qala Allah, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ce, al ardu mudi'atan laka, yanzu kasa ta yi mata ana ba ta dama fi Amurka, duk abin da ka bata umarni za ta yi. Fa qama Musa, sai Musa ya tashi, sai ya kira ya ce, ya banu Isra'il, ya ku bani Isra'il, inna Allah ba'athani ila Qarun kama ba'athani ila Fir'aun, faman kana ma'a Qaruna falyakun ma'a Qarun, wa man lam yakun an yakuna ma'a Qaruna falyatazilhu. Yace to ya ku banu Isra'il, abin da nake so ku sani, Allah fa ya aiko ni ga Qaruna kamar yadda ya aiko ni ga Fir'auna. Kun ga abin da ya faru ga Fir'auna. To yanzu kuma zan gaya muku gaskiya, duk wanda yake tare da Qaruna ya tsaya tare da shi, duk wanda baya tare da Qaruna ya dawo nan. To da mun mutane sun sani, tunda suka ga abin da ya faru ga Fir'auna, an sun san cewa Annabi Musa annabi, illa dai tsaurin kai ne da sako na mutane. Saboda haka wannan lokaci fata farrakan nasu jami'an, gabaki ɗaya mutane suka wace suka baru, saboda sun san wani abu zai faru. Ma baƙi ma Ƙaruna illa shaksan, ba wanda ya saura tare da Ƙaruna sai ƴan shan miya mutum biyu, suka ce su kan sai sun ga abin da ya ture kusu na ɗi. Faƙala, sai shi Annabi Musa ce, ya ardu khuzihi, ƙasa kama shi. Ba aka zato al kawai sai aka kafafunsu sun noce cikin ƙasa da shi da wayannan mutane. Hatta gabat ka abahu, sai da idanun sau suka notse cikin ƙasa. To daga nan fa sai imani ya dawo, tsoron Allah na dole ya dawo. Fata farra'a, sai kankan da kai ilan Allah ga Allah. Wa tawassala, sai tawassali bil qarabati, da wato kusanci ga Musa, ce Musa wa girman Allah, Musa kai musulunci, Musa ka dubi zaman tare, Musa dan uwana kake, Musa dan uwan ka kake. Yayi ta wannan addu'a. Fa qala ya Musa ismahli, ya Musa kai mai rangon, Musa ka yabe min. Fa qala, sai Musa ya ce, ya ardu kuzihi, kasa kama shi. Musa hankali ya riga ya tashi. Fa kazatu al-ard ila rukbatayhi, kawai kasa sai ta kama sai ga goye. Ya ardu khuzihi, yana roƙon Allah, amma Musa cewa ke ƙasa kama shi.
Ƙasa ta kawo ga ci, ƙasa ta kawo ga gaba, ƙasa ta kawo ga wuya. Ƙaruna yana kallo, kowa na kallo, gashi ga wa'annan mutanen gabaki ɗaya. Ƙaruna sai ya noce cikin ƙasa gabaki ɗaya, sai ya ɓace. Fala zala ya tajaljalu fil ard, bai gushe ba yana ta kutsawa cikin ƙasa. La yasilu ila qa'ri sab'i ardin, ba zai kai ƙarshen ƙasan bakwai ba illa yawmal qiyamah, sai ranar da za a tashi alƙiyama. Fayuqifu lil hisab, sai a tsaye da shi domin hisabi. Ƙarshe kuma wa yadkhulu an-nar, sai shiga wuta domin ya kafirce ma Annabi Musa. Jayayya da annabi kafirce ma annabi, musamman kana kallon annabi ka ci masa mutunci, ai jayayya da shi ya ce ga yadda za a yi, ka ce ga yadda za a yi, to wannan kamar kafirce ma Allah. To kuma da yake kaddarawa ta Allah ta riga ta faru, ba yadda za a yi. Ko da Annabi Musa yana son Ƙaruna, kaddara ta Allah ta biyo kan Ƙaruna, dan wuta ne. Kuma Allah yana abin sa yadda ya ga dama, amma ana abu saboda karantar da na baya. Saboda haka ƴan uwantakan mutum ba ta amfanar da shi in bai imani. Annabi alaihi salatu wassalam ya dubi Fatima radiyallahu ta'ala anha, yake cewa: "Salini min mali ma shi'ti, duk abin da yake so na dukiya ce in baki, zan iya baki, amma fa wurin sha'anin lahira yi aiki. In fa baki aiki ba, abin da zai miki wurin Allah." Yayi ma Abbasu haka, yayi ma sauran ammomansa haka, ya ce in fa kuna son dukiya ku yi min magana, in ina da ita zan ba ku, amma lahira kan ku tashi ku yi aiki. Ma'ana ku mutu da imani, to wannan imani shi zai sa ya cece ku. To amma da zarar ba imani, wannan shi kenan. To kuma kaddarawa ta Allah in tafi abu ba yadda za ka yi. Yanzu Musa wurin nan da ya sujada da roƙa ma Ƙaruna zai yi cewa Allah ya masa rangwame da rama, Allah yana iya yafe ma Ƙaruna. To amma da yake can ya ce wa ma kana min al-muntasiri, baya cikin wa'anda za a taimaka, Allah ya riga ya sani. To sai zama na Annabi Musa yanzu a wannan lokaci hankalinsa ya riga ya tashi. To amma duk da haka, saboda Allah ya gwada ma bawansa girman halitta da kimar ta auren Allah, sai da Allah ya ce ma Annabi Musa, Musa, ya ce, ka san ko so nawa Ƙaruna ya haɗa ka da girma na kai masa afuwa? Ya ce ban sani ba ya Allah. Ya ce so 70 Ƙaruna yana cewa kai ma Allah, kai ma zumunci. Amma Musa da yake ba kai ka halicce shi ba, an ce sai da Annabi Musa ya fashe da kuka, ya ce da ni Ƙaruna ya roƙa so guda, duk wannan zunubin nashi wallahi sai in yahe. To saboda bawa ya sani cewa duk lokacin da ya dawo ga Allah, Allah zai masa. Amma duk lokacin da ka rabu da Allah, to sai Allah ya rabu da kai. To saboda haka wannan Ƙaruna sai ya nutse a cikin ƙasa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce fa ma kana lahu min fi'atin yansurunahu min dunillah. Ya ce ba shi da wasu jama'a waɗanda za su taimake sa koma bayan Allah. Wa ma kana min al-muntasirin, ko baya cikin waɗanda za a taimaka, dama Allah ya san baya cikin waɗanda za su shiga aljanna. To shi yasa aka yi ishara da shi. To kuma wannan shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala a hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cewa duk mutumin da ya wulaƙanta sallah, ya wulaƙanta addininsa, za a tada shi da ɗayan mutane guda huɗu. Za a tada shi da Fir'auna, za a tada shi da Hamana, za a tada shi da Ƙaruna, za a tayar da shi da kuma Nadr bin Harith. Wa'annan mutane guda huɗu, malamai suka ce ai dama abin da yake sa a yi dagawa, a ƙi addini, a ƙi ibada, abubuwa ne guda huɗu. Na farko, akwai masu ƙin ibada saboda mulki. Fir'auna ya yi kai kawo, ya zage damtse ne kawai saboda mulkinsa. Ya san addinin musulunci gaskiya, ya san Musa gaskiya ne, amma shi ya za a yi a raba shi da mulki? To wannan shi yasa Allah ya la'ance sa kuma ya mutu kafir. Shi ma Hamana waziri ne na Annabi Musa, amma shan miya da fadanci ga Fir'auna shi ya hana ya imani. To kenan duk wanda shan miya da fadanci wurin mai kuɗi ko wurin basarake ko wurin mai mulki ya hana mai imani, to ranar tashi alkiyama za a shigar da shi wuta tare da Hamana, saboda Hamana fadanci ya hana masa shiga aljanna, ya hana masa yin imani. To sannan kuma Ƙaruna shi kuma yawan dukiya ne, da gawa da ji da dukiya shi ya jawo masa wannan. To kenan duk mutumin da dukiya ta hana masa ya tsaye da sallah, ya kiyaye addininsa, Ya yi aikin da addinin musulunci yake so, to in ya mutu za a tada shi tare da Ƙaruna, saboda shi ɗan shan miya ne wurin Ƙaruna. To shi kuma Nadr bin Haris wani mutum ne wanda aka yi zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma kafiri. Zuwa yake ƙasashen Rum da ƙasashen waton su Farisa, sai ya je ya sawo jaridu da irin waɗannan takardu na wannan zamani, irin shafa labari shi, irin Magana Jari, irin Ruwan Bagaja, irin wannan littattafai ko irin fina-finan da ake shiryawa yanzu, sai zo da su garin Makka. Sai zo yan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana karantar da sahabbai Qur'ani, shi kuma sai ya ce, a ku zo in ba ku labari. Sai kama karanta wannan jaridu da waɗannan tatsuniyoyi, ce wata rana a wani gari da ake ce ma kaza, an yi wani mutum mai suna wani, yana da abubuwa kaza da kaza. Kawai sai ta shirya musu gatana, wai kawai nufin sa ya kawar da hankalinsu ga sauraren manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan shafa labari shuni da neman kawar da mutane gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya jawo masa halaka. To shi yasa wanda shi ma wannan halayya suka hana masa yin imani, to za a tada shi tare da Nadr bin Haris. To Allah ya kiyashe mu. Allah ya ce wa asbaha allazina tamannaw makana. To da yake lokaci yayi, za mu kwana a wannan aya. Abun da muka faɗi daidai, Allah ya ba mu ladarsa. Abun da yake kuskure kuma muna roƙo Allah shi yafe, ya shafe shi a zukatanmu. Allah ya saka malamanmu da alkhairi. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya biya mana bukatocin mu na duniya da na lahira. Abin da muke tsoron sharri kuma Allah ya mana kariya da shi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Insha Allah, a nan za mu dakata, sai kuma gobe da izinin Allah. Kuma kafin nan za mu fara Malam Umar da zai ce mana da addu'a. Insha Allah za mu ba Malam Hussein.
اللهم صل.